Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya dakatar da wani shiri na taimakawa jiragen ruwa ratsawa ta mashigar Hormuz. Gwamnatin Australia ta tabbatar cewa wasu 'yan ƙasar ta da ke da alaƙa da ƙungiyar IS na kan hanyar dawowa ƙasar daga Syria. A ƙasar Habasha, 'yan tawayen TPLF sun sanar da dawo da tsohon shugaban gwamnatin yankin Tigray kan karagar mulki. A fagen wasanni kuma za mu ji yadda Arsenal ta yi nasarar kaiwa wasan ƙarshe na gasar Champions League karo na biyu a tarihinta.
To rana ba ta ƙarya dai, Atletico Madrid mun yi jana'izarsa a Emirates. Muna nan muna jiran Bayern Munich ko PSG. Dama muna da haushin PSG saboda bara su suka cire ni a semi final. Su Bayern Munich dama a bana ma sun ɗanɗana kuɗarsu.
To muna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya dakatar da wani shiri na taimakawa jiragen ruwa ratsawa ta mashigar Hormuz da ake takaddama a kai. Shugaban ya yi nuni da cewa an yi hakan ne domin ganin ko za a iya cimma cikakkiyar yarjejeniyar zaman lafiya da Iran.
In a post on social media, Mr. Trump said he'd taken the decision.
Wakilin BBC ya ce a wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya ce ya ɗauki matakin ne bisa buƙatar Pakistan, wadda ke shiga tsakani a tattaunawa da ake tsakanin Amurka da Iran. Pakistan dai na ƙoƙarin tabbatar da an ƙulla yarjejeniya, amma ya zuwa yanzu sau ɗaya kacal aka yi tattaunawar kai tsaye wadda ta ƙare ba tare da an cimma matsaya ba. Mr. Trump ya kuma yi nuni da cewa Amurka za ta ci gaba da killace tashoshin jiragen ruwan Iran. Gwamnatin Australia ta tabbatar da cewa wasu 'yan ƙasar ta su 13 da ke da alaƙa da waɗanda ake zargin ƙungiyar IS ne na hanyar zuwa, wato hanyar dawowa ƙasar daga Syria. A cikin wata sanarwa, ministan harkokin cikin gida Tony Burke ya ce gwamnati ba za ta taimaka wa mutanen da suka hada da mata huɗu da yara tara ba. Kwamishinar 'yan sandan tarayya Chrissy Barrett ta ce za a kama wasu daga cikin matan kuma za a gurfanar da su da zarar sun isa ƙasar gobe Alhamis.
It's not clear how many women will be arrested. Counter-terrorism teams
Wakilin BBC ya ce ba a tabbatar da ko matan guda nawa ne za a kama ba, amma hukumomin yaƙi da ta'addanci sun ce sun kwashe sama da shekara 10 suna bibiyar mutanen. Jami'ai a Ukraine sun ce Rasha ta sake kai wasu hare-hare yayin da Ukraine ɗin ke ƙoƙarin aiwatar da tsagaita wuta na ƙashin kanta. Jami'ai a birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar sun ce wata mata ta samu rauni kuma gidaje da dama sun ruguje sakamakon wani harin da jirgin Rasha mara matuƙi ya kai, kuma an ce an kai hari kan masana'antu a Zaporizhia. A lokacin da Ukraine ta fara sanar da shirinta na tsagaita wuta, gwamnati ta ce za ta yi koyi da duk wani abin da Rasha ta yi a lokacin. Rasha dai tana shirin aiwatar da nata shirin tsagaita wutar na kwanaki 2 wanda zai fara daga ranar Juma'a, zai kai kuma har lokacin da za ta gudanar da faretin bikin tunawa da nasarar yaƙin duniya na biyu a Moscow. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Sifaniya ta ce za ta bar wani jirgin ruwa na masu yawon buɗe ido da ke tsakiyar kai komo kan batun ɓarkewar cutar hanta virus ya ƙarasa zuwa tsibirin Canary. Ma'aikatar lafiya a Madrid ta ce tana aiki ne bisa ƙa'idojin jin ƙai da kuma dokokin ƙasa da ƙasa bayan buƙatar da ta samu daga Hukumar Lafiya ta Duniya tare da haɗin gwiwar Tarayyar Turai.
The Spanish authorities are keen to stress that care will be provided.
Wakilin BBC ya ce hukumomin Sifaniya na jaddada cewa za a bayar da agaji ga majinyata ba tare da an yi cuɗanya da mazauna tsibirin ba. A halin yanzu dai jirgin yana kusa da gaɓar tekun ƙasar Cape Verde, tafiyan kwanaki 3 zuwa 4 tsakaninsa da tsibirin na Canary. Mutane uku da ke cikin jirgin dai sun mutu, inda aka tabbatar da cewa biyu daga cikinsu cutar ce ta kashe su. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi yana ganawa da takwaransa na ƙasar China Wang Yi a birnin Beijing. China, wadda babbar ƙawar Iran ce, ta yi biris da takunkuman da Amurka ta ƙaƙaba ta hanyar ci gaba da shigo da ɗanyen mai daga Iran zuwa matatunta. Tafiyar Mr. Araghchi dai na zuwa ne gabanin ziyarar da shugaba Donald Trump zai kai China a mako mai zuwa, inda zai gana da Xi Jinping. Mr. Trump ya jinkirta ziyarar tasa ce bayan gwamnatinsa da Isra'ila sun kai wa Iran hari a ƙarshen watan Fabrairu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Wasu mata da yara su 13 da ke da alaƙa da ƙungiyar IS da suka shafe shekaru a wani sansani a ƙasar Syria sun sayi tikitin komawa gida Australia. A gobe Alhamis ne da ake sa ran matan za su sauka, inda 'yan sanda suka ce za su kama wasu daga cikinsu bayan isowarsu. Ga fassarar rahoton Simon Atkinson.
Gwamnatin Australia ta fito fili ƙarara wajen nuna rashin amincewa da dawowar matan da 'ya'yansu. Ta Tana mai cewa ba za a tarbe su ba kuma ba za su samu wani taimakon komawa ba. Sai dai mutanen suna da fasfo mai inganci. Kuma ministan harkokin cikin gida na ƙasar Tony Burke ya amince da cewa gwamnati ba ta da ikon hana 'yan ƙasar dawowa sai idan za su jefa rayuwar al'ummar ƙasar cikin haɗari. Matan su huɗu da yara tara sun kasance cikin wani yanayi na rashin tabbas tun bayan da suka bar sansanin 'yan gudun hijira ta Al Roj a watan da ya gabata, inda suka wuce birnin Damascus. Tikitin jirgin sama da suka saya domin zuwa Sydney da Melbourne sun tayar da hankali. Haka kuma babu cikakken bayani game da yawan matan da za a kama. Jami'ai masu yaƙi da ta'addanci daga Hukumar 'Yan Sandan Tarayya da Hukumar Tsaron Ƙasa sun ce sun shafe fiye da shekaru 10 suna sa ido a kan matan da 'ya'yansu, tare da tattara shaidu a Siriya. Za a buƙaci dukkanin yaran shiga shirin yaƙi da masu tsatstsauran ra'ayi, kodayake za a taimaka musu ne wajen sauya ra'ayinsu. Matan da yaran na cikin rukunin 'yan Australiya 34 da aka yi amannar cewa mata da yaran mayaƙan IS ne da kuma matan mayaƙan ƙungiyar da aka kashe. An dai ƙarfafa adawar dawowarsu gida ne tun bayan harin ta'addancin da aka kai a gaɓar tekun Bondi a watan Disambar bara, wanda ake zargin cewa yana da alaƙa da ƙungiyar IS.
To a gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Simon Atkinson. 'Yan awaren TPLF sun sanar da dawowa da Debretsion Gebremichael a matsayin shugaban gwamnatin yankin Tigray a wani mataki da ke wato da ake ganin zai ƙara dagula dangantaka da gwamnatin Habasha. A cewar gidan talabijin ɗin yankin na Tigray, majalisar yankin ta koma aiki ne bayan dakatarwa da aka yi sakamakon rattaba hannu kan yarjejeniyar da aka kulla a birnin Pretoria tsakanin gwamnatin Habasha da 'yan awaren na TPLF. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Gidan talabijin ɗin ya ce majalisar ta zaɓi Dr. Debretsion a matsayin shugaban yankin a yayin wani zama da ta ce an gudanar bisa ƙa'idojin doka da aka cimma. Kawo yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga birnin na Addis Ababa, sai dai ana sa ran wannan mataki zai ƙara tsananta saɓani tsakanin Mekelle da gwamnatin Habasha. Wasu mazauna Mekelle sun shaidawa BBC cewa an samu kwanciyar hankali a birnin a halin yanzu, duk da cewa da dama na fargabar yankin na iya sake faɗawa cikin rikici. Tun da farko a ranar Asabar ɗin da ta gabata, Tadesse Werede, wanda Firaminista Abiy Ahmed ya naɗa, ya yi gargaɗin cewa yankin Tigray na fuskantar barazanar komawa cikin rikici. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Laftanar Janar Tadesse ya ce yankin na tafiya ne kan wata siririyar hanya tsakanin zaman lafiya da yaƙi. A nasa ɓangaren, tsohon shugaban riƙon ƙwarya na yankin Getachew Reda ya soki matakin, inda ya yi watsi da shi a shafukan sada zumunta tare da bayyana shi a matsayin wasa irin na yara. Getachew, wanda ya koma birnin Addis Ababa bayan saɓani da shugaban 'yan awaren TPLF, ya zargi tsaffin abokan aikinsa da kawo cikas ga ƙoƙarin samar da zaman lafiya a yankin. Masu sharhi sun ce sabbin abubuwan da ke faruwa na iya ƙara munana dangantaka tsakanin Mekelle da Addis Ababa a daidai lokacin da aka kasa kawo ƙarshen rikice-rikicen cikin gida.
To a gaida Ahmad Kabo Idris. To da muka nufi Najeriya, tsohon ministan sadarwa kana mai neman tsayawa takarar gwamna a jihar Gombe a inuwar jam'iyyar APC, Farfesa Isa Ali Pantami, ya sha alwashin ɗaukar duk wani mataki da ke bisa ƙa'ida wajen ƙalubalantar yadda aka fitar da ɗan takarar gwamna a jihar na zaɓen baɗi da ya ce ya saɓa wa ƙa'ida. Hakan da ya biyo bayan da gwamnan jihar ya sanar da Dr. Jamilu Isyaku a zaman ɗan takarar gwamnan jam'iyyar na Maslaha. Sakamakon ƙorafin nasa dai, jam'iyyar ta APC a jihar Gombe ta ce za ta iya sake zaɓen ta hanyar 'yar tinke. Kuma a hirarsa da Aminu Ada'u Kutama, Farfesa Pantami ya ce a shirye yake tunkari zaɓen fidda gwani da jam'iyyar za ta shirya.
Gaskiya ta Allah, a babin adalci ba consensus aka yi a jihar Gombe ba. An ce consensus shine kowa da kowa ya amince. Abin da yasa ba consensus aka yi ba, akwai abubuwa da dama za a yi consensus sai an kiyaye su. The best model, tsari na consensus ya cika sharuɗa guda uku. Na farko, duk wani wanda yake cikin harkar sai ya amince da cewa da ƙashin kansa ya amince da abin da aka yi a wurin. Na biyu, ya zama dukkan wani mutum ko bai wuri physically sai an turo wakilinsa da zai wakilce shi, ya zama abin da aka yi ya amince da shi. Na uku, akwai legal agreement, abin da aka yi ya dace da doka. So dukkanin guda ukun nan babu guda ɗaya da aka cika bare ya zama an samu consensus. Wanda ya fi hatsari shine legal agreement.
Abin da aka yi ya saba wa doka ta Nigeria Electoral Act 2026. Don haka ba consensus aka yi ba, kawai zama ne aka yi aka duba mu a ɓangaren mu wa muke to suwa muke zaton cewa su suke muke buƙata mu goyi bayan su, amma ba kalma ce ta gaskiyar magana ta consensus a dokar ƙasa ko kuma a tsari na consensus ba.
An sha ganin ku ku 'yan takarar gwamna na APC a tare da gwamna na Gombe. Kun sha zama domin ku tattauna wannan batu. A ce babu adalci kuwa?
Na farko, cewa an sha zama, sau ɗaya aka taɓa zama da mu. Aka tara mu cewa wane tsari muka ɗauka. Sai aka yi tarayya. Na farko shugaban zama shi yayanmu His Excellency Muhammad Inuwa Yahaya ya ce na farko alkawarin zai yi adalci, zai yi kaza da kaza, in zai yi a fara consensus. Na biyu sai kuma a zo in bai yi ba sai a tafi direct primaries. A consensus sai aka ce to a je a yi template ne da za a yi consensus. Template nan babu wanda ya gan shi a cikinmu. Dole sai kun zauna kun amince da ya za a yi. In za ka yi consensus sai a duba panel independent wanda ba su da wani karkata ga wani ɗan takara, sai a ba su wuƙa da nama. Ba zai yiwu ya zama in ni zan shugabanci zaman consensus zama a zuciyata ina da ɗan takarar da nake gaya mutane a ɓoye cewa wane za a yi, to bai zama consensus ba.
Kana cewa duk ba a yi waɗannan abubuwan ba.
Gaskiya ta Allah ba a yi su ba.
An ga a gaban mutane aka fito aka sanar da wannan zaɓen. A ce ko ba a ɗauki mutane an tafi tare da su ba.
To gaban jama'a yanzu ba a nan jama'a nake magana ba? Babu kokwanto a cikin wanda ba samu zaɓa, akwai wanda an gayyace su, akwai wanda ba a gayyace su ba. An ba mu notice ɗan takaitacce da bai wuce awa kusan ƙasa da 20 ba zuwa lokacin da muka gani. Mun kama hanya tafiya ta bata yi ba. Ga message a rubuce cewa in dai zaman da za a yi ci gaba ne na zaman da aka fara ƙwaya ɗaya da aka yi na consensus, muna roƙon a ƙara mana lokaci don mu halarci zaman, mu tabbatar an yi. Aka mai da zaman aka yi Asabar, aka mai Lahadi, ba wanda ya gama za a yanke hukunci ran Lahadi.
Kana maganar shiga zaɓe na 'yar tinke.
Na'am.
Kamar zuwa yanzu kana ƙarfin gwiwa cewa 'yan jam'iyya, tunda kowanne yana da damar shiga wannan zaɓen, za su amince da kai su ba ƙuri'unsu?
Ai waɗanda suke tsoron direct primaries a Najeriya ba wai a jiha ɗaya ba, duk suna tsoro ne don san ba su da grassroots wajen talakawa. Amma duk wanda ya shirya ya san talaka na tare da shi da ke da katin jam'iyya, ai baya jin tsoro ya shiga. Abin da kawai ke buƙata a yi shine a yi adalci. In an yi zalunci, har ga Allah za mu yaƙi zaluncin. Abin da ke gaya maka ba fa da baki ba ne. Za ka ga yaƙin da baka taɓa ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taɓa ganin irinsa ba, let me tell you.
Kamar wanne salo za ka bi na yaƙar zalunci?
Lokaci zai ka gani. Yaƙi na zalunci da abin da ke shi da za a yi shi legally ne. Za a bi ƙa'ida da dokar ƙasa ta shimfiɗa, shi za a bi, amma za ka gani.
Farfesa Isa Ali Pantami kenan, tsohon ministan sadarwa a Najeriya. Ta yanzu haka ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura wato minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Da farkon shirin da ya kun ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya dakatar da wani shiri na taimakawa jiragen ruwa ratsawa ta mashigar Hormuz. To gaba a shirin dai akwai labaran wasanni, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumomin wato birnin Yamai, babban birnin ƙasar, suka kaddamar da wata doka mai haramtawa mutane yin ƙazanta a cikin jama'a da kuma akan manyan tituna. Haka kuma dokar ta haramta shan taba sigari da kuma yin fitsari a cikin bainar jama'a da sauransu. Hukumomi sun samar da wannan doka ne a matsayin wani mataki na tsaftace muhalli, inda aka tanadi tara kan duk wanda aka kama yana aikata ɗaya daga cikin waɗannan laifukan. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Laifuka 33 ne ma'aikatar magajin garin na Yamai ta zayyano a cikin wata takarda da ke ɗauke da sa hannun Kanal Bubakar Sumana Garanke. Laifukan sun haɗa da tofa yawu cikin jama'a, kakin majina, fitsari ko bahaya kan tituna, zubar da ruwan datti ko shara, shan taba sigari, amfani da keke mai ƙafa uku wajen jigilar jama'a da sauransu. Takardar ta kuma tanadi tara ta daga sefa 300 har ya zuwa jaka 50 ga duk wani da za a kama ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan laifukan. Malam Hamisu Abdullahi ɗan jarida kuma mai faɗakarwa ya yaba da wannan mataki yana cewa.
Birni tsaf-tsaf abu ne wanda yana da matuƙar fa'ida da nuna ƙima da darajar ƙasa a idon duniya ko baƙo ma idan ya zo. Sai ka ga mutane, wani mutum zai shigo cikin jama'a, shi kaɗai ke shan taba, sai zo yana hura taba. Abu na biyu, wani sai an zo za ka ga ko a wurin biki ko wani abu za a zo a ce za a ci abinci.
Sai ka ga daga nan inda yake bisa kujera ka ga wani ya zo ya tofa kuma ya zube. Da haka waɗannan dokoki muna kallon su tamkar abubuwan da za su kare ma 'yan ƙasar mutuncinsu a tsakankanin mu ma. Abin zai ƙara mana kima da mutunci da son juna, musamman a wannan lokaci da ake cikin tahiya ta sake gina ƙasa.
Sai dai Sahabu Manu fatan shi ya bayyana na ganin dokar ta bugi mai iko kamar yadda za ta bugi talaka.
Magabata in suka sa doka su girmama wannan doka, su yi aiki da wannan doka, wannan zai sa talakawa waɗanda ake jagoranta su ma dole su bi wannan doka. Dole su bi wannan doka. Saboda sau tari da yawa kana ga babba zai iya taka doka ta huce, amma talaka mai ƙaramin ƙarfi ya taka doka sai a hukunta shi. Kenan akwai matsala. Ga abubuwa da yawa nan wanda muna gani waɗanda ya kamata su girmama doka da binta ba su bi. To ta yaya baya zai iya bin doka?
Sai dai kuma a nashi ɓangare Ibrahim Bayayi cewa ya hukumomi su guji ƙure talaka, don a cewar shi yawan dokoki ka iya sa talaka ya bijire.
Lokaci ne na neman 'yanci ko ƙwatar 'yanci. Idan aka ce ku mahukunta kuma kuna tsaurarawa talaka, to ka ga fa kar a kai tura ta kai bango inda talakan zai ce ba ma 'yancin ake nema mashi ba. Tsafta abu ne mai kyau. Musulunci yana son tsafta kuma dan lahiya kowa na son tsafta. To amma kuma kar a yi abin da zai kai tura bango. Shi duk mai hankali bai yin hutsari gaban jama'a. Duk mai hankali bai yin zub da salte wurin da jama'a suke amfani.
Wannan dai mataki ne da shugaban da'irar ta Yamai ya ɗauka a wani ɓangare na ƙoƙarin tsaftace babban birnin ƙasar da kuma inganta kishin ƙasa a cikin birane. Manufofin da hukumomin suka hara da wannan doka sun haɗa da rage haɗarin yaɗa cutuka tsakanin al'umma, inganta tsaftar ababen more rayuwa a birnin Yamai da yaƙi da busa hayaƙi a cikin rufaffen wurare. Wannan dai na daga cikin shirin nan na ƙawata babban birnin da ake kira Yamai Yala da ke da nihin sauya fuskar babban birnin.
To a gaida Tchima Illa Issoufou. Hukumar kula da.